Dalilan da ke sa wasu mazan ƙarin aure ko da ba su yi niyya ba. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shiri. A yau wannan shiri na musamman ne, domin kuwa zai karkata ne akan bayani akan dalilin da ya sa wasu mazan ake tilasta su ƙarin aure ko da ba su yi niyyar yin hakan ba. Duk da halaccin da yin mata fiye da biyu yake da shi a tsari na addinin Islama, ba duka maza musulmai ba ne suke da sha'awar auren mace fiye da guda ɗaya ba. Wasu mazan ƙarin auren yakan zo musu ne a babu yadda suka iya, yayin da wasu kuwa suna mai da aure abin wasa. Wasu mazan sun tsani yin aure su yi saki, maimakon hakan sai kawai su ƙara wani auren idan suka fahimci wanda suke da shi a yanzu akwai takura ko cutarwa. Kafin ka zargi namiji akan ƙarin aure, ka fara sanin dalilin da ya sa zai ƙara ko ya ƙara tukunna. Ga wasu dalilin da ke sa wasu mazan suke ƙara aure domin zama da mace fiye da guda ɗaya. Na farko, rashin godiya. Akwai wasu matan da duk abin da mazansu suka yi musu na kyautatawa ba za su taɓa nuna musu godiyarsu da ƙoƙarin mazan ba, sai ma su nuna musu gazawarsu ta nuna abin da aka yi da ba hakan aka yi musu ba. Nuna wa mutum godiya yana ɗaya daga cikin rukunin abin da Allah yake so a yi masa a lokacin da ya yi wa mutum wani kyauta. Hakan shi ma mutum yana so a duk lokacin da ya yi abin bajinta a yaba masa domin gaba ya ji daɗin ƙara yin fiye da hakan. Wasu mazan ta hanyar da suke ganin za su huce takaicin rashin godiyan da matansu ke yi musu shi ne ta hanyar ƙara wani auren. Na biyu, almubazzaranci. Akwai matan da duk irin tanadin da maigida zai yi a gidansa na kuɗi, kayan abinci da sauran abubuwan amfani sai sun wulaƙanta su. Wasu ma yin kyautarsu suke yi ba tare da amincewar miji ba. Tabbas irin waɗannan matan na matuƙar hasala mazajensu har daga bisani su yi tunanin sake wani auren wacce za ta kular masa da abubuwan da zai bari a ƙarƙashin kulawarta. Na uku, tsiwa. Akwai matan da muddin kana tare da su ba ka da kwanciyar hankali har sai lokacin da ka baro gida. Haka idan za ka koma gida gabanka na faɗuwa saboda yawan masifansu, tsiwa da mita. Hakan ya sa mazan da suka samu kansu tsundum da auren irin waɗannan matan dole yake sa su ƙara wani auren domin sama wa kansu lafiya. Na huɗu, rashin sirri. Akwai matan da duk halin da namiji yake ciki na ƙunci ba su damu ba, kuma dukkan sirrin mijinsu ba sa ɓoye wa ƙawaye ko dangi. Hakan ke tilasta namiji ya ƙara wani auren. Wannan wasu ne daga cikin dalilan da ke sa mazan aure su yi tunanin ƙarin wani auren domin irin abubuwan da matansu ke yi musu. Da fatan matan aure masu wulaƙanta mazajensu za su kiyaye wannan ɗabi'a. Allah ya datar da mu, amin.